Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Albishir a gare ku mazauna Saudiyya, nesa ta zo kusa. Hajiya Mira za ta ziyarce ku ta kuma kasance da ku tun daga ranar 19 ga wannan wata na Nuwamba, wanda ya daidai da 17 ga watan Rabi'u Sani, har zuwa ranar 5 ga watan Disamba. Don haka masu buƙatar kayayyakinta kamar maganin gyaran breast na gari ko na ƙwaya, wato na haɗiya namu na gargajiya sadidan, maganin ƙarin hips, maganin rage tumbi, maganin rage ƙiba, maganin sanyi sadidan na mata da na maza. Sannan akwai mu da sabulai da mayuka na gyaran jiki wanda ba sa bilicin, da kuma mallakoki kamar su shu'umar humra, mai kwado da allura, mai kunama, har ma da wannan mallakar mai zafi wato mai sarinji, da dai sauran mallakokin da ta saba tallata muku masu inganci. Ga masu buƙata za su iya tuntuɓar ta a lambar waya kamar haka: 07063614240.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda a yau za mu fara karanta muku wani labari mai taken Wutar Ƙaiƙayi wanda Sadiya Abdulrazak ta wallafa. Fatan za ku biyo mu domin jin darussan da ke cikin wannan labari. Kawo wutar NEPA ne ya haddasa wa jikina karɓar baƙon yanayi na sanyi, iskar fankar ta fara falfala gudu. Hakan ne ya ƙwato ni daga hannun ɓarawon da ya shammace ni ya tafi da ni. Duk kuwa da burin yaƙin da na yi da shi. Firgigit na yi juyi akan makeken gadona, zuciyata cike da fatan na ga ango na kwance a gefena. Burina bai cika ba, don ko wayan na ga makwancin nasa. Salman bai dawo ba kenan? Na yi tambayar a zuciyata. Tsam na sako daga gadon, na je bakin windo na wanda yake ta waje, na buɗe na yayi labulan. Barikin namu yayi tsit idan ka cire haushin karnuka da ke tashi. Duk da ba bakon abu ba ne, amma yakan bani tsoro. Hasken fitilun sola nake kallo wanda ya haske gidajen makota, wanda wannan bai ƙara mini komai ba sai kuncin zuciya. Sakamakon tuna duk mazajensu suna gida tare da su ko kuma suna da masaniya akan kwakwaran dalilin rashin kwanansu a gida. Saɓanin nawa mijin, na rufe windo na janyo na sauke idanuwa na akan gogon ɗakin. Karfe 2:30 ya nuna. Na tuna wayar da muka yi da Salman misalin ƙarfe 9:30 inda yake tabbatar min yana hanyar dawowa gida kar na yi bacci. Sai zuciyata ta ɗarsa min ba lafiya ba. Saboda haka na ɗauki wayata na kira lambar shi. Ta kusa tsinkewa aka ɗauka sai dai an yi shiru. Cike da shagwaba na ce, "Hello, wace ce?" Muryar mace ta saka ni wartsakewa, na canja murya daga ta sangarta zuwa ta mace mai zafin kishi. Na ce, "Matarsa ce, ke ɗin wace ce? Me ya kawo wayar mijina hannunki kuma yana ina?" Ƙit ta kashe wayar ba tare ta bani amsa ɗaya ba. Zuciyata ta ɗarsa min zargin sa. Sai dai fa ina kokonto, na sake kira na ji wayar a kashe. Ba ni da zaɓin da ya wuce na kwanta. Da safe idan ya dawo sai na ji hanzarinsa. Juyi na yi ta yi, barcin ya gagari idona har sai da na yi salar asubahi sannan ya ɗauke ni. Shi ma mai cike da rashin nutsuwa don zuciyata sai a zalzala ta take yi. Cikin bacci na ji ana buga ƙofar gidan, na tashi na kalli agogo, ƙarfe 7:30. Na je na buɗe, na yi tozali da kyakkyawar fuskar mijina. Sai na ɓata rai na juya ba tare da na yi masa kallo na biyu ba. Cak ya ɗauke ni yana dariya. Ina ta zillewa da nufin sakkowa amma bai bani dama ba har sai da ya dire ni akan kujerar falo yana cewa, "Jiya na kwanta da kewar amaryata." Ganin na ki sakin fuska shi ma sai ya canja nasa yanayin zuwa na damuwa ko kuma dai mamaki. Ya ce, "A bar ƙaunata, lafiya na ga kamar kina fushi da ni?" Hawaye ne suka zubo min, na ce, "A ina ka kwana jiya? Wace ce ta ɗaga wayarka cikin dare?" Da farko ya yi alamun mamaki, cikin sakanni kuma ya waske ta hanyar canja fuska zuwa dariya, sannan ya ce, "Yanzu saboda Allah, saboda wannan kike fushi da ni?" Na yi shiru ina jiran amsar tambayata. "Ki bani amsa mana, saboda wannan ne?" Ya faɗa yana ƙoƙarin janyo ni jikinsa sai na fusge. Shi ma ya saita kansa ya ce, "Wallahi Zinatu, aikin kwana na yi jiya. Ita kuma wacce ta ɗaga wayata 'yar sanda ce, abokiyar aiki na. Kin san ba da shirin kwana na tafi ba, to ban tafi da caza ba, shine na bata wayar ta jona min. Ni bata ma faɗa min kin kira ba." Na sauke numfashi don har zuciyata na amince da shi. Cikin shagwaba na ce, "Amma me yasa baka faɗa min za ka yi aikin kwana ba? Sai ka ce min ga kanan a hanya." Ya ce, "Saboda bana so ki ji tsoro idan kika san za ki kwana keke kaɗai. Ki yi haƙuri kin ji da yanayin aikin namu. Za ki saba a hankali." Na kiɗa masa kai alamar na ji. Ya ce, "Yunwa nake ji fa, me zan samu?" Na ce, "Daga bacci na tashi ban yi komai ba, bar da in ɗora yanzu." Ya ce, "Yi sauri ki dafa mai sauƙi don wajen aikin zan koma." Na juya na kalle shi da mamaki na ce, "Ka yi aikin kwana sannan kuma ka sake komawa da sassafe, dama haka aikin yake, ku ba ku da lokacin bacci kenan kuma ba ku da lokacin matan ku?" Ya ce, "Ba haka ba ne, za ki gane a hankali. Yanzu Dai je ki yi abin da na sa ki, ba na son ki saba da zama da yunwa, kin ji? To kawai na ce masa, na fita zuwa kicin ɗin. Cikin zuciyata ina tunanin yadda zan iya rayuwa da yanayin aikin nan nasa. Indomi da shayi na dafa a gurguje. Dab da zan ƙarasa falon, kunnuwa na suka jiyo min sautin muryarsa ƙasa-ƙasa yana cewa, "Ni dai na faɗa miki kada ki sake yi min haka." Ina shiga yanayinsa ya nuna alamun rashin gaskiya. Dan ya ɗan zabura ya sauke wayar daga kunnensa da sauri, sannan ya kalle ni ya saki murmushi. Kamar na tambaye shi da wayayi waya, sai na fasa, na bar shi aƙila abokiyar aikinsa ce. Muna gama karyawa yayi wanka a gurguje, sai dai abin da ya bani mamaki bai wuce ganin ya tada sallah ba. Bayan ya idar na kalle shi ina wasa da turaren da ke riƙe a hannuna na ce, "Salman, sallar mai kai?" Ya ce, "Ta asuba mana, wallahi makara na yi. Ina sauri na zo na ganki, shi yasa ban tsaya na yi a can ba, sai kuma na sha'afa da na dawo gida." Gabana ne ya faɗi ina kallon sa, tsoro ya shiga zuciyata. Shin wani irin miji na aura kenan? "Zo mana ki fesa min kada na yi latti." Maganar sa ta katse min tunanina. Na fesa masa turaren a uniform ɗinsa wanda suke wa fatarsa matuƙar kyau sosai. Na yi guntun murmushi na ce, "Banda kallon 'yan mata fa." Ya yi dariya ya ce, "To ni ina ma zan gansu, sai dai idan masu laifi ne aka kawo su ko kuma masu zuwa wajen 'yan uwansu." Na gina masa kai alamar haka ne. Na ce, "Me zan dafa maka da rana?" Ya ce, "Sai fa dare zan dawo, amma da wuri. Ki dafa dukkan abin da kike so. Zan aiko Sabi'u ya kawo miki cefane." Na ce, "To shikenan, sai ka dawo, Allah ya tsare ya ba da nasarar aiki." Ya amsa da amin. Na raka shi har zaure. Ina kallo ya shiga motarsa ya ja ya tafi. Sannan na rufe gidan na koma. Na hau gyara gida na gama komai. Na yi wanka na yi ado na. Sai na saka tabarma na zauna a tsakar gida na yi shiru abina, ina kewar gida sosai. Gidanmu babban gida ne na family mai cike da mutane maza da mata, manya da yara. Gida ne mai cike da farin ciki, a yi ta raha ana dariya. Yanzu kuma ƙaddarar aure ta saka gani zaune ni kaɗai babu abokin hira. Sati 2 kenan da aure na. Wancan satin 'yan gidanmu sun yi ayari sun zo ganin ɗaki na. A nan suka wuni muna ta nishaɗi. Daga nan kuma sai dai tsilli-tsilli na waɗanda ba su zo ba. Sukan zo su ga ɗaki su tafi. Ɗakuna biyu ne a gidan wadatattu. Kowanne windo biyu gare shi, ta gaba da kuma ta baya. Sai kicin shi ma mai girma, har da windonsa ta waje da kuma ban ɗaki shi ma guda biyu ne. Ga kuma filin tsakar gidan babba, sai kuma zaure. Don wata rana nakan zauna ina kallon tsirarin masu wucewa idan na rasa abin yi. Sau ɗaya na taɓa shiga maƙota muka gaisa, su ma duk sun shigo, sai yaransu da kullum sai sun shigo gidan nawa. Na gane suna so na sosai dan na kasance mai son mutane da yawan kyauta. Ƙarfe 11 Sabiu ya kawo min cefane. Shi Sabiu yaron Salman ne, ta wani ɓangaren ma zan iya cewa abokinsa. Sun shaƙu sosai, wanda bai sani ba ma sai ya ce ‘yan uwan juna ne. Tun kafin auren ‘yan gidanmu babu wanda bai san Sabiu ba saboda yawan aiko shi da Salman yake yi. Ko ma ya zo haka kawai a yi hira da ‘yan gida baki ɗaya. A mutunce muka gaisa, yana ta zolayata kamar yadda ya saba. Ya bani cefanen ya tafi. Na duba na ga kayan miya ne mai yawa da kaji. Na hau gyara su nan take. Na soya na ajiye dan ban yi niyyar yin girki ba sai na dare. Golden Morn kawai na sha, na ci gaba da harkokin gabana. Dab da magariba na kammala komai, na ci kwalliyata, na bulbula humrata don Allah ya yi ni da son kamshi. Shi kansa ya fahimci hakan, shi yasa ya zubo min turarruka masu yawan gaske a cikin lefena. Ina cikin sallar magariba ya shigo, ya cire kaya ya fita don ya shiga wanka. Ina idar da sallah wayarsa da ke ajiye akan madubi ta fara kawo haske, alamar kira ya shigo. Na tashi kamar ni aka kira, na leƙa wayar. ‘Yar shilata, sunan da yake yawo a screen ɗin kenan. Gabana ne ya faɗi. Na ɗauki wayar da sauri na ɗaga. "Ofisa, ya ne? Za ka shigo na yi maka booking ne?" Ƙirjina ne ya bada sauti sosai. A razane na ce, "Tanadin uban me zaki yi masa? Wace ce ke? Uwarki ce, kuma tanadin uwar uwarki zan yi masa." Ta faɗa kai tsaye sannan ta katse kiran. Zuciya ce ta ciyo ni, saura kaɗan na doka wayar da ƙasa. Yana shigowa ɗakin ƙirjina ya hau karkarwa. Muryana na rawa na ce, "Wace ce ‘yar shilarka?" Ya warci wayar hannunsa yana haɗa gira ya ce, "Me yasa kika ɗaukar min wayata?" A fusace na ce, "Na ɗauka ɗin, wace ce ita?" Sai ya sauke ajiyar zuciya ya zauna a bakin gadon ya janyo hannuna na fusge ina yi masa mazurai. Ya sanyaya murya ya ce, "Zinatu, ki nutsi dan Allah, ki kwantar da hankalinki. Kin san wane ne mijinki, kin san yanayin aiki na kuma. Dole zan yi mu'amala da abokanan aiki da kuma masu laifi tunda kin ga dai." Na ce, "Dakata Salman, maganar aiki bata taso ba. Ka yi saving number ta da taka, kuma har tana cewa za ta yi maka tanadi, sannan ta zagi uwata. Me zai sa abokiyar aiki duka ta yi wannan?" Ya sosa kai, duk alamun rashin gaskiya sun bayyana a tare da shi ya ce, "Ba za ki gane ba Zinatu." "To ka ganar da ni mana." Na katse shi ina zazzara idanuwa na kamar zan hau bori. Ya ce, "To kin san shi sha'anin aiki irin namu. Ita wannan tabbas ba mutuniyar kirki ba ce. Wata karuwa ce ake ta neman ta, ta gagari jami'an tsaro. Akwai cases ɗinta da yawa a hannuna. Ana zargin ta da bawa karuwai masauki, yi wa mazan banza kawalci da kuma safarar ƙwayoyi. To saboda salon dabara ta aiki na soma shiga jikinta domin Na kama ta da kwakwarar hujja. Wannan tanadin da kika ji tana faɗa to ta ƙwaya ne, dan na ce mata zan je na siya. Shi yasa take so ta ji tabbas ɗin zuwan nawa. Na ce idan haka ne akan me za ka yi saving lambar ta da wannan sunan? Ya ce wallahi ba ni na yi ba. Wanda ya turo min lambar wani saurayinta ne. Kuma ta WhatsApp ya turo min. Ni kuma sai ban damu da gyara sunan ba. Tunda na gani na kammala aiki na zan goge. Na ce akan me za ta zage ni to? Ya ce to ai wannan ba abin mamaki ba ne. Kin san irin matan nan 'yan tasha, zagi ba komai ba ne a wajensu. Na ce haka ne. Zuciyata sai ta rabu gida biyu. Wani ɓangare yana faɗa min na gaskata, ɗaya sashen kuma ya dage da bani hujjojin ƙaryata zancen. Ban yarda wani sashe ɗaya ya yi rinjaye ba, na tsaya a tsakiya kawai. Amma na saka a raina tabbas sai na binciki wayar Salman don akwai buƙatar hakan. Na saki jikina na nuna kamar na yarda da shi, komai ya wuce, muka ci abinci, muka yi hira, sannan muka kwanta. Da asuba Alam ya tashe ni, na tashe shi yayi juyi kawai bai tashi ba. Na idar da sallah ina zaune ina lazumi, na tuna da wayar tasa, na tashi da sauri na ɗauki wayar da ke kusa da filansa. A hankali na fice daga ɗakin. Falo na shiga na zauna, zuciyata na bugawa saboda fargabar abin da zan iya samu. Da farko call log na shiga, na ga waya da mutane da dama, maza da mata. Na dawo na shiga messages ɗinsa inda na sha mamaki. Duk rabi da kwatan sakonninsa na mata ne. A na farko farkon nan maganganu aka fi yi masa akan aurenmu. Da yawansu sun nuna fusatarsu da wannan auren, wasu kuma mamaki, suna ta cewa ya yaudare su. Duk dai ban ga yana replying ba. A tsofaffin saƙonni kuma yawanci ya ba da amsa, sannan kuma ba sa wuce yaushe za mu haɗu, ko su matan su ce yaushe zai shigo. Kalaman soyayya dai na jan hankali kala-kala haka suke aiko masa. Na ajiye goron numfashi na shiga WhatsApp. Cikin message ɗin da na gama karantawa na wata Safna duk ya fi yawa. Har akwai inda ta turo masa da cewar wallahi tun da ya yaudare ta ya cuce ta, wannan auren nasa ba zai ci Talata ba ballantana Laraba. Saboda haka na dubo sunanta, ai kuwa na tarar da sakonninta kaca-kaca har da wanda bai kai ga buɗewa ba. Duka dai magana take yi masa akan ya yaudare ta. Tsofaffin sakonnin kuma hira ce suke yi ta masoya, amma fa masoyan bariki. Don wasu zantukan ko ni da nake matarsa zan ji shakkar yin su. Nan na shagala da bibiyar chat ɗin nasu ina ta sauraron voice ɗinta, amma ban ga hotonta ko ɗaya ba. Har gari yayi haske akan lambar ta nake, sai kawai na je na mayar masa da wayarsa yanda take. Na koma falon na zauna na zuba tagumi, zuciyata na ta zuge, kaina ya cushe, na ma rasa yanda zan yi. Idan jiya yayi min ƙarya alaƙarsa da 'yar shila, to wannan Safna ko me zai ce idan na tambaye shi? Na sauke ajiyar zuciya. Ina tuna lokacin da ya fara zuwa neman aure na. Mutane sun yi ta kawo maganganu akan san ba mu dace ba, saboda shi ba shi da kamun kai, wanda a lokacin muka ɗauki zancen a ƙanzon kurege. Baba ne ma kaɗai ya gazgata, dan ba a san ransa ma aka yi auren ba. Salman san bai kwanta masa ba, ni kuma a baya ina da masoya kafin zuwansa. Kaddara dai da rabo ita ta sauya komai. Da fari na yarda ƙazafi ake yi masa, tun daga kan yadda shagalin auren mu ya kasance, sai nake zargin anya kuwa ban yi gangancin leƙawa ramin kura ba. A sanye na tashi na shiga kicin, sai da na gama haɗa abin karyawa na yi wanka. Ina cikin shiryawa ya tashi, na yi masa kallo ɗaya na kau da kai. Gashi dai fari kyakkyawa mai yawan kyauta ga kowa, amma yana da naƙasu ta ɓangaren addini, kamar bai ɗauki sallah da muhimmanci ba. Ya ƙaraso ya riƙe ni da murmushi yana cewa babu gaisuwa. Na ce ka fara gaida mahaliccinka tukunna, don sai an gaida shi ake amsa gaisuwa. Haka na ga manya suna yi. Oke kawai ya ce ya fita zuwa ban ɗaki, ni kuma na gama na koma falo na zauna. Tunanin abin da na tarar a wayarsa ya tsaya min a rai. Na yi jarumtar danne damuwata sosai, na saki fuskata muka karya kamar yadda muka saba. Sai na shigo masa da zancen ina gajiya da zama ni ne kaɗai, kaɗaici yana damuna, ina so na dinga shiga maƙota. Tunda yaran su suma suna shigo min, nan take ya amince ya ce ai babu matsala. Akwai wata budurwa Sauda da ta shigo min ya kai sau uku, gidansu ne na kusa da gidana. Don haka nan na fara shiga. Muka gaisa, babar tana da kirki sosai. Ina zaune ma mijinta ya fito muka gaisa, ya yi min Allah ya sanya alkhairi, har da nasihar haƙuri. Nan na shantake muka sha hira, hakan ya yi min daɗi sosai. To da yamma ma da na yi wanka ina zaune na gaji da zaman gida, sai na fita bayan layin mu kaɗan. Akwai wata mata mai fara'a da ta shigo min, muka yi hira har nake jin ita ɗin 'yar eriyar mu ce. Unguwar mu babu nisa da unguwar su. Sai na ga tunda aure ya haɗa mu waje ɗaya ya kamata a ce mun yi zumunci. Na shiga gidanta, ta tarbe ni hannu bibbiyu, sunanta Hajiya Hadiza. Hira muka yi da ita sosai, na saki jiki da ita. Tana ta bani shawarwarin zama da miji ɗan sanda da kuma yanayin aikin su. Wani abun ma sai na ji kamar ta san damuwata. Har maganin mata ta bani, sai na ji kiran sallar magariba sannan na tafi gida. To fa tun daga ranar sai na daina zaman kaɗaici, nake shiga makota ina rage lokaci. Yanzu gidajen mun san juna, suna shigo min suma, musamman dai Hajiya Hadiza.
Da kuma maman Saudat, wacce mijinta ogan mijina ne a wajen aiki, yana da kirki sosai. Tun daga ranar da na duba wayarsa ban sake dubawa ba, sai dai idan an kira shi na ga sunan mace nakan ɗan ɗaga don tabbatarwa. Wata idan na ce matarsa ce sai ta kashe, wata kuma sai ta zage ni, wata ta yi min barazanar sai na bar gidan. Akwai wata rana da ba zan taɓa mantawa da ita ba. Da safe Salman ya fita aiki, na gama duka ayyukan gidana ina zaune sai na ji ana kwankwasa gidana. Na tashi na je na duba, na ga wata mata ce, na yi mata kallon rashin sani. Tunda yanzu duk na san matan unguwar, sannan shi ba ɗan gari ba ne, ballantana na ce ko wata ‘'yar uwarsa ce. Ke ce kika bugan gida? Na tambaye ta. Eh, ni ce, ya haƙuri baki gane ni ba ko? Cikin yanayin maganarta mai kama da tsiwa da cakwaikwaiwa ta faɗi hakan. Nan take na gane muryarta. Safina ce wacce na bibi chat ɗinsu kuma wacce ta fi yawan kiransa a waya. Gabana ne ya yanke ya faɗi. Na dake na sake murmushi na ce to sanda zuwa, ki shigo mana. Ta shigo muka tsaya a zaure tana ta yauƙi ta ce amarya ya amarci, angon baya nan ne? Na ce amarci kam gashi nan ana sha alhamdulillah, ango ya tafi aiki. Ta jinjina kai ta kai hannu ta dafa kafaɗata har sai na tsorata dan na ji abin bambara kwai. Ta fara maganganu da suka kusan tarwatsa zuciyata. Ta ce na so na samu Salman a gida amma tun da baya nan zan faɗa miki abin da yake tafe da ni sai ki sanar masa. Tuni na zo na yi masa, dan Allah ki faɗa masa ya zama wajibi ya zo mu tattauna akan wannan matsalar. Mu san yadda za a yi da wannan cikin na jikina domin kullum ƙara ƙwari yake yi. Idan kuma ya zaɓi na haihu na kawo miki ɗan ko kuma ‘yar to sai ya yi bayani. A hankali na zame hannunta daga kafaɗata, kaina ya shiga juyawa na ji kamar zan zube a wajen. Ciki? Kina nufin ciki ne da ke? Ta yi min makiran murmushi ta ce shi mai cikin ne zai tabbatar miki. Daga haka ta juya ta yi tafiyarta ta bar nan a daskare. Zuciyata ta dinga bugawa, tuni ƙwalla ta kawo idanuwana. Tashin hankalin da na shiga a lokacin baya misaltuwa. Mijina da auren ko wata 2 bai yi ba, wai wata tana ɗauke da cikinsa. Da sauri na sanya hijabi na fito. Cikin rashin sanin abin yi na faɗa gidan maman Saudat. Ina shiga muka yi kicibis da mijinta a tsakar gida. Nan take na rushe da kuka. A razane ya ce subhanallah Zinatu, menene ya faru? Cikin kuka na ce wata ce yanzu ta zo ta faɗa min wai Salman ya yi mata ciki. Ya ce tana ina? Ta tafi, na faɗa ina share hawaye duk na ruɗe. Ya ce ki kwantar da hankalinki, ba lallai ya zama gaskiya ba. Idan ta sake zuwa kuma ki kira ni, ki tafi gida ki yi shiru kin ji, kar ki kira shi Salman ɗin, za mu san abin yi insha Allah. Na koma gida na zauna na ci kuka na na gode Allah. Ruwa kaɗai na wuni ina sha domin na kasa cin komai dan ban ma yi girki ba. Can da yamma ina zaune sai ga bugun gida. Na yi zaton ma yara ne, na je na buɗe kawai sai na ga Safina ce dai ashe ta dawo. Me kika dawo yi kuma? Na tambaye ta da ƙarfi. Ta ce tune na dawo yi dan ina so ki san abin ba na wasa ba ne. Lallai lallai ki tabbatar masa da ya zo mu tattauna dan ciki kullum ƙara girma yake yi. Ba zai yi ya cuce ni ya yaudare ni ba, ya yi aure ni kuma ya bar ni da wahalar cikinsa. Oga na ƙwalawa baban Saudat kira wanda ya fito cikin shirin fita aiki. Sai ya taho da sauri har karkarwa nake yi wajen faɗin ga ta nan ta dawo, ita ce ta zo ɗazu. Oga ya ce ke saboda baki da mutunci shine zaki zo har gida da zancen banza? Da tsiwa ta ce a'a kaga yallaɓai dakata, ciki fa yayi min na zo in tabbatar musu. Ta juya za ta tafi ya sha gabanta ya sauke mata wani mahaukacin mari. Ta dafe kunci ya ce kin san da wanda kike magana kuwa? Tsugunna a nan. Bata tsugunna ba amma bata sake yunkurin tafiya ba. Ya ciro waya ya kira Salman ya ce masa ko me yake yi maza maza ya katse ya zo gidansa yanzun nan. Babu jimawa kuwa sai ga motar Salman ta shigo layin. Yana ganin Safna ya fara kankance idanu. A fusace ya ce uban me ya kawo ki gidana? Ta ce maganar cikin da yake jikina na zo mi. Ciki? Ni ne na yi miki ciki? Ya tambaya ransa a ɓace. Ni kuwa kallonsa kawai nake yi cike da takaici da fargabar anya kuwa zan iya ci gaba da zama da shi? Oga ya ce masa Salman da gaske take? Da sauri ya ce wallahi ƙarya take. Ƙarya take yi min. Na dai santa amma babu wani zancen ciki. Ku shige mu je. Cewar ogan yana kallon mu ni da ita. Salman ya koma mota. Oga ya buɗe gidan baya ya shiga. Zurftar gane buɗe gidan gaba ta shiga ta zauna. Wani sabon kishi ya tarnike ni. A fusace na ce dala malama fito ki koma baya. Ki shiga bayan ki zauna dan ni na saba zama a gaban shi yasa. Ta yi maganar tana yi min kallon tara saura kwata. Sai da suka zazzage ta sannan ta fito ta koma baya. Na shiga gaba ya ja motar. Sai da muka fita daga barikin muka hau titi sannan oga ya ce police station ɗin Fage zaka kai mu. Na yi mamaki dan na yi zaton ma inda suke aiki za mu je. Sai na bar shi a ba a son tona wa Salman asiri ne a wajen aiki. Har muka ƙarasa zuciyata zafi kawai take yi. Ga kuma fargabar abin da zai faru idan da gaske ne tana da cikinsa to yaya zan yi, ko kuma wace hujjar zai kawo min don ya kare kansa. Lallai a ranar na yarda namiji ɗan kunama ne. Oga ne ya shige gaba wajen shigar da ƙara sannan aka neme mu muka shiga momo duka. Na ki yarda mu haɗa idanu da Salman saboda yadda Nake jin zafi idan na kalle shi. Na yi musu ƙarin bayani sosai, aka tambayi Safina, ta fara zabare-zabare tana rashin kunya. Nan fa suka dinga fesa mata mari, aka yi mata fata-fata, aka ce mata idan za su yi barikin su, su yi can tsakanin su, babu ruwan matarsa, kar ta sake ko a waya ta sake neman ta. Aka ce sanda aka yi mata cikin na sani ne, ballantana ta ce za ta zo ta yi min tuni. Shi kuma Salman yana ta rantsuwar ƙarya take yi, ba ta da ciki. 'Yan sanda suka ce za a je asibiti a yi gwajin ciki, idan aka gano ƙarya take yi, daga nan kotu za su wuce. To da Safna ta ji matsin lamba sai ta fashe da kuka ta ce, don Allah ku yi haƙuri, ba sai an yi gwaji ba, wallahi ƙarya nake yi, ba da ciki. To akan me kika yi masa ƙaryar? Ɗan sandan ya daka mata tsawa, ta share hawaye ta ce, saboda na haɗa su faɗan da zai yi sanadin mutuwar auren. Salman ya yaudare ni, yana ta yi min ƙaryar zai aure ni, kawai sai na ji labarin ya yi aure. Nan ɗan sandan ya ce wannan kes ɗinta ne da shi, kar ta sake saka matarsa, ko da wasa ta sake zuwa gidansa ko ta kira matarsa a waya sai ta sha mamaki. Suka ƙara faɗin yanzu ma ba za a bar ta haka ba, dole sai ta yi sati ɗaya a kulle. Wannan so mun taɓa ne, idan ta sake gwada hakan ta sani a gidan kaso za ta zauna. Nan aka yi mana tsakani da ita, aka shigar da ita aka kulle. Mu kuma muka fito daga wajen muka shiga mota. Wannan karin oga ne ya shiga gaba, ni kuma na shiga baya. Muka ɗauki hanya. A hanya ya sauke oga don ya ƙarasa wajen aiki. Ni da shi muka tafi gida. Motar shiru, babu wanda ya kula wani har muka ƙarasa. Yana tsayawa ƙofar gida na yi saurin ficewa. Dama da makullin gidan a hannuna, na buɗe na shige abina. Na shiga falo na zauna, har lokacin zuciyata a cushe take. Sai dai zan iya cewa na samu ɗan sassauci da jin babu zancen ciki. Duk da na san wannan bai kai dalilin da zai saka hankalina ya kwanta ba. Dan in dai yana bin matan, to kuwa tabbas wata rana cikin na gaske sai ya tabbata. Na share hawayen da suka sako min. Ni sai yanzu ne ma na fara zargin ko dai wannan ne ya haddasa rabuwarsa da matarsa ta farko. Ina cikin wannan tunanin kawai na ji tashin motarsa ya wuce abinsa. Mamaki bai kashe ni ba, sai da na yi saurin tashi na leƙa window, na ga kuwa tabbas shi ɗin ne ya fice daga barikin. Zuciyata ta sake kumbura. Ni nan na kama na tsare gida ina jiran shigowarsa na ji ta inda zai fara bani haƙuri. Ya kuma yi min alƙawarin ya daina, ko da kuwa ba da gaske yake yi ba. Ashe shi bai ma ɗauki hakan a wani babban abu ba, tunda har zai iya ficewarsa bai bani haƙuri ba. Na rasa yadda zan yi, na rasa wa zan bawa labari ko zan ji nauyin zuciyata ya ragu. A ranar kasa yin girki na yi, wajen ƙarfe 8 ina zaune ina kallon TV wanda hankali na san ba akan ta yake ba. Na ji tsayuwar motarsa, sai da ya daɗe yana buga gidan sannan na danne zuciyata na je na buɗe. Na wuce na koma ɗakin ba tare da na karɓi ledojin hannunsa ba. Ya shigo ya zauna yana cewa, Zina, lafiya dai? Naga ko sannu da zuwa baki yi min ba. Sannu, na faɗa ba tare da na kalle shi ba. Ya janyo ledar yana cewa, ga kajin nan har da kilishi na siyo miki, ga kuma yogurt mai sanyi. Anya ma kuwa ba zai sake mara ba, ko za ki ɗan saka shi a ruwa ya huce ni? Wani takaici ne ya tarnaƙe ni. Na kumbura kamar zan fashe, na ki kallonsa. Ya tashi ya fice ya je kicin ya ɗauko faranti da kofuna. Ya dawo ya juye kazar, ya zuba yogurt ɗin, ya ƙaraso inda nake ya kai kofin bakina. Na kau da kai ina danne zuciyata don kar na surfa masa zagi. Zina, ya dai? Akwai abin da ya faru ne? Ya faɗa yana ajiye kofin. Na juyo ina yi masa kallon mamaki na ce, da gaske? Da gaske tambaya ta kake yi, Salman? Ya ce, eh mana. To ni na ga dukkin jagule min. Na san kina son kilishi, amma gashi na ga ko kallon sa ma baki yi ba. Na ce, Salman, zuwa yanzu na fara tunanin waiwa nake aure. Kana ta bani mamaki, kana bani tsoro, wanda wannan zai iya kawo saɓani da tsana a tsakaninmu. A ƙarshe kuwa ka san me hakan zai haifar? Yanzu duka abubuwan da suka faru a yau ba su kai ka gane ka yi min ba daidai ba, ko ko ban cancanci haƙurinka ba? Ai na cancanci zama ka yi min bayanin da zai kare ka ko? Ni fa matarka ce wacce ta aure ka ba tare da sanin kana neman mata ba. Yanzu kuma ta tabbata na sani. Babu wata hujjar aikata hakan da zaka kawo min? Kana nufin duk tashin hankali da zubar da hawayen da karuwarka ta saka ni na yi a yau ya tafi a banza kenan? Shikenan har komai ya wuce a tsakaninmu. Na saki jiki da kai kenan na faranta maka a yau din? Yace, Zina kenan. Ni kina bani mamaki. To wai ba ya wuce ba? Ni da na ga an yi komai a gaban idonki, gashi kin ji ta karyata da bakinta. Ai zaki yi min uzuri ki san ya wuce ko? Ko baki ji maganar ta ba ne? Ta ce so take ta raba mu. Duk fadan na daina kula ta ne ya kawo hakan. Idan a baya na yi neman mata, yanzu ai na tuba. Allah ma yake karɓar tuban mu, ballantana kuma matan mu. Yau da ban daina ba, ai da baki ji dukkan wannan ba. Ta sanadin auren ki na daina komai. Sannan ke ce zaki ƙarfafa tuban nawa ta hanyar nuna kin yarda da ni, ba wannan fushin da kike yi ba. Haba mana, wannan ai ba wayewa bace samsam Zina. Mu sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani.
Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.